Yawaita sujuda ga Allah. Fa innaka la tasjudu lillahi sajada, domin babu wata sujuda kwa ɗaya da za ka yi wa Allah illa rafa'aka Allahu biha daraja, sai Allah ya ɗaukaka darajarka saboda wannan sujuda. Duk sanda ka faɗi kai sujuda ga Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajarka. Kuma jama'a ku kiyaye, sujuda ba sai a sallah kawai ba. Akwai sujuda ta shukur, godiya ga Allah. In wani abin albishir ko annashuwai zo maka, zaka iya faɗuwa kai sujuda, wannan sujuda ce. Akwai sujuda ta tilawa Alqur'ani, tana nan wurare 15 a cikin Alqur'ani. In ka karanta za ka yi wasjudi waqtaribi, sai ka faɗi kai sujuda. Sannan akwai sujuda ta tadarru'i ga Allah. In ka tuno kayi wani laifi, sai ka faɗi kai sujuda kana kuka. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu wastaghfara rabbahu wa kharra sajidan raki'an wa anaba. To wannan ya tabbata, ruku'u ko sujuda. Aya tana faɗin ruku'u, amma sujuda ta tabbata kuma. Saboda haka zaka iya yin wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, almajirin shi Ibn al-Qayyim ya ce wani lokacin Ibn Taymiyya ya karanta wani abin ya kasa fahimta, sai ya faɗi sujuda yana kuka ga Allah. To jama'a kun ji. Sannan ya ce wa hutta anka biha khati'a, duk sanda kai sujuda saboda Allah, sai Allah ya share maka wani laifi. Wannan hadisi, kamar yadda na faɗi, hadisi ne sahihi, al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi.